Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International kai tsaye kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa cikin shirinmu na maraice ga kanun labaran duniya. A Najeriya, masu garkuwa da mutane sun shiga amfani da kafafen sada zumunta ga dangadan don tatsar manyan kuɗaɗe akan waɗanda suka kama. A Jamhuriyar Kamaru, mahukuntan ƙasar ne suka ce sun gano kamfanoni akalla 200 da ke aikin haƙar ma'adinai ba bisa ka'ida ba. Shugaba Donald Trump na Amurka ya bayyana gamsuwa akan ganawarsa da takwaransa na China Xi Jinping a ziyarar da ya kai birnin Beijing. To ga labaran kamar yadda suke. Masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa a Najeriya yanzu na amfani da kafafen sada zumunta wajen sanya irin cin zarafin mutanen da suka kama da zumar jawo hankalin al'umma a kai, lamarin da ke sanya al'umma tara kuɗi wajen kuɓutar da waɗanda ke hannunsu. To sai dai masana harkar tsaro irin su Dr. Abdullahi Awal Aliyu na ganin hakan a matsayin wata dabara da 'yan ta'adda ke amfani da ita don tatsar manyan kuɗaɗe daga wajen al'umma. Kuma ya buƙaci al'umma su daina yaɗa bidiyo irin haka.
Wannan shine abin da Bature yake kira media warfare. Wato su 'yan ta'addan suna amfani da media warfare domin sawa mutane tsoro da kuma tausayawa waɗanda suke wa ta'addanci a zuciya. Na farko, sun sawa mutane tsoro na cewa su suna cin nasara, suna kama mutane kuma suna cin nasara a kai. Sannan sai su sawa mutane tausayin waɗanda suka kama da irin wulakancin da suke da tozarci da cin mutuncin da suke wa mutane. Wannan sai sa tausayin wanda aka kama ɗin a cikin al'ummar ƙasa, wanda yake kawo har a ba da gudunmuwa na kuɗi domin ceto waɗanda su 'yan ta'addan suka kama. Kaga kenan sun yi abu ɗaya sun ci nasara biyu. Sannan abin da ya kamata a ce an yi shine a daina taimaka musu idan sun yada irin wannan bidiyo din, a daina taimaka musu wajen ƙara aikawa da shi wasu kafafe ko kuma wasu platform, domin wai a ga cewa gashi suna cin zarafin mutane. Tutturawa da yawan bayanan da mutane suke yana ƙara musu ƙarfin gwiwa, yana sa su ci gaba da yin abin da suke yi.
To masanin tsaro Dr. Abdullahi Aliyu Awwal kenan. Ƙungiyar agajin MSF ta yi gargaɗin cewa janyewar tallafin kuɗaɗen jin kai na barazana ga fannin kiwon lafiya a Najeriya. Yayin da ta ce a shekarar ta gabata ta kula da sama da yara 4,000 watan 440,000 masu fama da lalurar rashin cin abinci mai gina jiki, tare da ƙarin mutane sama da 300,000 masu zazzaɓin cizon sauro. Wakilinmu Ismaila Karatu Abdullahi ya haɗa mana rahoto a kai.
Ƙungiyar ta bayyana haka ne yayin fitar da rahoton ayyukanta na shekarar 2025 a Najeriya da ta gudanar a Abuja ranar Laraba. Shugabanta a ƙasar, Dr. Ahmad Aldikari, ya yi ƙarin haske kan rahoton.
Cutar tamowa ita ce babbar matsalar da muka fuskanta a Najeriya, kuma mafi girma cikin ƙasashe 77 da muke aiki a duniya. Yanzu kuma muna dosan lokacin damana da aka fi samun wannan matsalar.
MSF, wadda ke aiki a jihohi 10 a arewacin Najeriya, ɗaya daga cikin jami'anta, Dr. Shifa'atu Yusuf Abdulkadir, ta bayyana yadda suke sadaukar da rayuwarsu don inganta lafiyar mutane, musamman a yankunan da ke fama da matsalolin tsaro.
An san inda akwai matsala kenan akwai bukatu da yawa. Shi yasa muke zuwa inda akwai matsala, don wayansu ba su iya fitowa ba ma gaba ɗaya. In ba mu je ba, irin wannan mutane za a bari su mutu ne. Akwai risk, amma dukan mu san da risk, amma muna ɗaukan mu je.
Dangane da yadda matsalar janye tallafin kuɗaɗe ke shafar ayyukan ƙungiyar, shugabanta ya bayyana cewa
Akwai matsalar ƙarancin kuɗi a ko'ina a duniya. Yawancin masu ba da tallafi na janyewa. Wannan na nufin muna cikin hatsarin ci gaba da iya gudanar da wasu ayyukanmu. Muna ƙoƙarin yin haɗin gwiwa domin tabbatar da cewa taimakonmu ya ci gaba da kaiwa ga waɗanda ake buƙata.
MSF ta buƙaci ƙarin haɗin gwiwa domin magance matsalolin jin ƙai da inganta harkokin kiwon lafiya a ƙasar. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
Jami'an hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki na ta'annati a Najeriya, EFCC, sun kama babban daraktan hukumar makamashi ta ƙasar Mustapha Abdullahi bisa zargin halasta kuɗaɗen haram da suka kai naira biliyan 500 da sauran laifuka. Wata majiya da ta yi bayani akan lamarin ta bayyana cewa a jiya Laraba aka kama Abdullahi a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, kuma yanzu haka yana tsare a hannun hukumar.
Wannan na zuwa ne bayan da wata babbar kotu a Abuja ta yanke wa tsohon ministan makamashi a ƙarƙashin gwamnatin marigayi shugaba Muhammadu Buhari hukuncin ɗaurin shekaru 75 a gidan kaso bayan samun sa da laifin kwanciyar magirbi akan kuɗi da ya kai naira biliyan 33 da miliyan 800. Haila yau a Najeriya, ɗan takarar gwamnan jihar Taraba a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar, Chief David Sabo Kente, ya yi gargaɗin cewa duk wani yunkuri na yin ɗauki ɗora na ɗan takara a jam'iyyar da sunan maslaha zai iya hargitsa jam'iyyar a gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Sai kuma jamhuriyar Nijar, inda kotun kasuwanci ta ƙasar ta tabbatar da halaccin matakan da kamfanin man fetur na ƙasar wato Sonidep ya ɗauka akan kamfanin Star Oil, abin da ya kawo ƙarshen takaddamar da ta shafi rarraba man fetur da gudanar da harkokin kasuwanci tsakanin kamfanonin biyu. Shamsiya Haruna ta haɗa mana rahoto a kai.
Takaddamar ta biyo bayan kin biyan bashin miliyoyin kuɗaɗe na sefa da kamfanin Star Oil ya yi ga Sonidep. Biyo Abdurrahman shine kakakin kamfanin dillancin man fetur ɗin, ga ƙarin bayanin da aka yi.
Suka ɗauki mai da yawa, kuɗi miliyarka da dama, kuma ba su biya. Yanzu aka waye gari kuɗi sun hau sama, sun yi sun yawa. Aka bincike su wajen biya, babu kuɗi kuma babu alaman biya, kuma su sun sha mai, sun sai da mai. Wanda ake buƙatar kuɗi ana sayan shi da tsada, ana saida shi da arha don a kare 'yan ƙasa, don a taimaki al'umma.
Tuni ƙungiyoyin farar hula suka fara tsokaci kan wannan hukunci, kamar yadda Sidi Hamidu na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ke cewa.
Shi arzikin ƙasa in an taɓa shi da kuma matsala. Abinda annan shi ita Sonidep in tana iya musu sulhu mai, amma so ne kai kamun wannan watan 2 da aka ba da wanda shari'a ta ba da, shi Star Oil da Sonidep in su tattauna su gani, ita Sonidep ta ɗan ɗaga musu ƙafa.
To sai dai akwai bayanan da ke cewa kamfanin na Star Oil na ƙoƙarin sauya suna tare da cefanar da hannun jarinsa bayan hukuncin kotun. Ga dai ƙarin bayanin da Abdulrahman ya mana a kai.
Suna nema su ringa wasu irin halaye na ko su sai da kamfanonin nasu ko su sake musu suna, ba a san ba meye manufarsu. Saboda shine kotu ta ba da uzini a cikin station ɗinsu da ke da kwai a cikin ƙasar Nijar 56 ko da bakwai, an kama 36, an sa su hannun kamfanin Sonidep har sai sun biya kuɗi.
Wannan mataki ya ƙara wa Sonidep iko da hakkin gudanar da harkokinsa na shigar da mai, ajiya da rarraba shi a sassan jamhuriyar Nijar.
Ma'aikatar kula da ma'adinan ƙarƙashin ƙasa ta Kamaru ta sanar da gano wasu kamfanonin haƙar zinari kusan 200 da ke aiki ba bisa ƙa'ida ba a ƙasar, mafi yawansu ma 'yan ƙasashen waje. Ga rahoton Hauwa Halliru Gwangwazo.
Tun watan Janairun shekarar 2026 da muke ciki ne mahukuntan Kamaru suka kaddamar da bincike a fannin ma'adanan ƙasar saboda irin sabanin alkalima da aka samu tsakanin halastattun masu fitar da zinari na ƙasar da kuma masu saya na ƙasashen waje, musamman ma haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ma'aikatar kula da ma'adanan ƙarƙashin ƙasa ta Kamaru ce ta fitar da sanarwa inda ta ce ta gano kusan haramtattun kamfanoni 200 da ke aiki ba bisa ƙa'ida ba a yankin gabashin ƙasar da kuma wasu yankuna na Adamawa, kuma a kashi 95 daga cikinsu mallakin 'yan ƙasashen waje ne. A cewar wasu bayanai da ma'aikatar ta fitar, 'yan ƙasar China ne ke jagorantar mafi yawan kamfanonin. Hukumomin na Yawunde sun yi kira da kamfanonin da su dakatar da ayyukansu nan take ba tare da bayyana yiwuwar ɗaukar wani matakin doka ko kuma kakaba musu takunkumai ba. Wani rahoton shekarar 2023 ya bayyana yadda Kamaru ta haƙo zinari mai nauyin kilogram 953, kuma iya kilogram 22 kaɗai aka fitar zuwa waje, yayin da daular Larabawa kaɗai ta sanar da shigar da tan 15 na zinari daga Kamaru a wancan lokaci, kusan ninki sau 700 kenan kan adadin da mahukuntan Yawunde suka sanar da fitarwa zuwa waje.
Dakarun sojin Mali sun kai hare-haren sama a cikin dare a garin Kidal da ke arewacin ƙasar, wanda ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen Abzinawa da abokan ƙawancensu na ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi. Lamarin da ke zuwa tun bayan wani gagarumin farmaki da suka kai a watan da ya gabata wanda ya wuce da ministan tsaron ƙasar Sadio Camara, kamar yadda rundunar soji da shaidu suka bayyana a yau Alhamis. A karon farko tun bayan hukuncin ɗaurin shekaru 8 da aka yankewa takwas daga cikin 'yan adawa 13 da gwamnatin Chadi ta garkame, kawancen jam'iyyun adawa ta GCAP ta bayyana matakin da wani shirin shugaba Debi na zagon ƙasa ga demokradiyya. Yayin wani taron manema labarai a N'Djamena a jiya Laraba, kakakin kawancen Hussein Abdullahi ya ce gwamnati na son toshe bakin kowa.
Vous emprisonnez des gens sans motif, sans preuve.
Kana ɗaure mutane ba tare da dalili ko wata ƙwaƙƙwarar hujja ba, sannan ka tilasta mana tattaunawa? Wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Wai me wannan gwamnati ke nufi ne? Kawai mu ba da kai a yi sulhu?
Sai mu ja bakinmu mu yi shiru kuma shikenan? Wannan ba tsarin tattaunawa ba ce, kawai ƙarfa-ƙarfa ce. Idan da gaske ana son farfaɗo da demokradiyya, dole sai an amince da wanzuwar 'yan adawa. Dole mu yarda cewa 'yan adawa na iya gabatar da saɓanin ra'ayi. Amma idan kuna tsammanin kowa ya yi ta bin ku a baya, a amince da duk abin da aka faɗa kamar wata ayar Allah, ba za ta saɓu ba. Kuma hakan ba demokradiyya ba ce, kawai kama karya ce. A shirye muke mu yi tattaunawa ta haƙiƙa da gwamnati idan aka bi hanyoyi da suka dace, amma ba za mu amincewa da duk wani matsin lamba ba. Ba za mu cutar da demokradiyya ba.
Kakakin kawancen 'yan adawa a jam a watan a ƙasar Chadi kenan, Hussein Abdullahi. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Amurka Donald oh, Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce za a gudanar da wani babban taro a birnin Paris kafin ƙarshen wannan shekarar domin tattauna batun samar da kuɗaɗen tallafawa ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya ƙarƙashin Tarayyar Afirka. Macron ya kasance Afirka don wata ziyarar kwanaki 5 a wannan makon, wadda ta haɗa da halartar taron haɓaka tattalin arzikin nahiyar na kwanaki 2 a Nairobi, babban birnin Kenya, kafin ya wuce Habasha bayan taron. Kisan gilla ba tare da shari'a ba da kuma fyaɗe na daga cikin ayyukan rashin tausayi da ƙungiyar 'yan tawayen M23 da sojojin Rwanda suka tafka a lokacin da suka kwashe makonni suna riƙe da ikon birnin Uvira da ke gabar tafki a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, kamar yadda binciken ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ya gano. Tare ake da sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Amurka Donald Trump ya yaba da ganawar da ya yi da takwaransa na China Xi Jinping a birnin Beijing a matsayin mai mahimmanci ga dangantakar ƙasashen biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya. Bayan tattaunawa mai zurfi, Trump ya bayyana makomar dangantakar a matsayin mafi kyawu fiye da baya. Ga kaɗan daga cikin kalaman shugaba Donald Trump.
A yau mun yi tattaunawa masu mahimmanci kuma mai amfani tare da tawagar ƙasar China, sannan a wannan maraice mun sake samun wata damar tattaunawa tsakanin abokai game da muhimman abubuwa da ganawar ta kunsa. Duk suna da kyau ga Amurka da kuma China, kuma ina matuƙar farin cikin kasancewa tare da ku. Shugaba Xi, ina matuƙar godiya da wannan kyakkyawar tarba, kuma a daren yau zan yi amfani da wannan damar wajen miƙa goron gayyata tare da mai ɗakinka, Madam Peng, don ziyartar mu a fadar White House a ranar 24 ga watan Satumba. Yanzu zan ɗaga kofi domin girmama kyakkyawar alaka da ke tsakanin Amurkawa da Sinawa. Dangantaka ce ta musamman, kuma ina so in sake gode muku. Wannan wani lokaci ne mai matuƙar mahimmanci. Na gode ƙwarai, Shugaba Xi.
Fassaran kalaman shugaban Amurka Donald Trump. Sai kuma India, inda jami'an ba da agaji suka tabbatar da mutuwar sama da mutane 100 bayan da wata kakkarfar guguwa haɗe da ruwan sama kamar da bakin kwarya da aka samu a jihar Uttar Pradesh, guda daga cikin yankuna mafi yawan jama'a a ƙasar. Ga rahoton Kamis Sale.
Hukumomi a India sun ce a jiya Laraba ne aka samu ibtila'in guguwar, wacce ta yi sanadiyar mutuwa akalla mutane 104 da raunata wasu 59 da lalata gidaje 87, sai kuma dabbobin gida 114 da suka mutu. Jami'in ba da agaji na jihar ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Reuters cewar rubtawar gine-gine da kuma faduwar bishiyu ne suka yi sanadiyar mutuwan wasu daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu. Babban ministan da ke kula da yankin ya ce tuni gwamnati ta bayar da umarnin rarraba kayan agaji ga wanda ibtila'in ya ritsa da su. Wasu hotunan bidiyo da aka yada a kafar talabijin ɗin ƙasar sun nuna guguwar yadda ta tumɓuke wasu bishiyu da turakun fitilun kan hanya da kuma manyan allunan tallace-tallace da dai sauransu. Jihar Uttar Pradesh da ke arewacin India na ɗaya daga cikin yankunan da suka fi fuskantar bala'o'i, musamman ma a lokutan zafi.
Hukumomin Ukraine sun ce Rasha ta kaddamar da mafi girman hare-haren sama a tsawon kwanaki 2 tun farkon yaƙin Ukraine, inda ta yi ta lugudan bama-bamai a babban birnin ƙasar wato Kiev da ma wasu birane da ɗaruruwan jiragen yaƙi marasa matuƙa. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce Rasha ta harba jiragen yaƙi marasa matuƙi fiye da 1,560 tun farkon ranar Laraba. Hukumomin sun ce akalla mutane 11 ne suka rasa rayukansu a hare-haren.